Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Shin kun san ana iya samun kuɗi ko kuna samun kuɗi ta hanyar yin ƙira? Idan ba ku sani ba, to a wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku dinga samun kuɗi ta hanyar yin kiran da kuke yi. Amma kafin mu shiga ga ainihin bidiyon, ku danna mana alamar subscribe idan baka yi subscribe ba, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, a yi like na wannan bidiyo kuma a share ɗinsa domin wasu amfana. Kamar dai yadda aka sani, a tsarin MTN Pulse, idan kana kira ko kana cikin yin waya, muddin ka kammala waya, za ka ga an yi maka saƙo wanda saƙon yake ɗauke da cewar ka samu wani point ta dalilin wannan kiran da ka yi. Sai dai wasu daga ciki har yanzu ba su san amfanin wannan point ɗin ko amfanin point ɗin ba, ko ba san ya ake da shi ba. To wannan point da kuke gani ba wai a banza ba ne, point ne da kuke samun kuɗi. Muddin kana kan tsarin MTN Pulse kuma kana yin waya, to kana samun point, sannan kuma point ɗinka ya taru in dai a cikin tsarin kake. Sai dai kuma wasu ba su san ya point ɗin nan yake ba ko a ina za su duba shi. To wannan point da kuke gani kuɗi ne, domin kuma kowane one point yana a matsayin kamar ₦1. Saboda haka yanzu za mu shiga domin ku ga yadda abin yake. Idan akan MTN Pulse kake, to wannan tabbas kana da wannan point muddin kana kira. Idan ko ba shi kake ba, yana da kyau ka koma in dai tsarin ya yi maka, domin kana kira kuma kana samun wani abu, domin wannan kuɗin da kake gani, point ɗin da suke baka, za su baka dama ka siyi data da shi. Yanda abin yake shine, a shiga wajen danna lambobi na waya, sai a danna *406, sai a danna hash, daga nan sai a danna alamar colon. Bayan an danna colon, za ta ɗan yi wannan abin. Daga nan in ta kammala, za ta nuno muku wannan waje. So idan ba kan Pulse kake ba, sai kai reply da 1 domin ka koma Pulse ɗin. Idan kuma already kana Pulse, to kai reply da 7. Za ku ga inda aka rubuta Pulse point, wato point ɗin da ka tara a Pulse kenan. Sai kai reply da 7, daga nan sai ka danna alamar sending. Daga nan zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, to a nan shine za ka ga redeem data, wato da wannan point ɗin za ka iya siyan data. Sannan za ka iya siyan data bundle ta night, za ka iya siyan ta TikTok ko ta IG. Sannan za ka iya duba point balance ɗinka. Nan kuma idan kai reply da 5, shine zai baka bayani akan shi point ɗin da sauransu. Saboda haka zaka iya duba domin ka ƙara tabbatarwa. Yanda abin yake, za ka danna 4 ne domin ka ga adadin point ɗin da kake da shi. So sai ka danna kamar haka. Da ka danna, za ka ga adadin point da kake da shi. Amma ni yanzu kun ga ya nuna min ba ni da point ko guda, saboda na yi amfani da shi wajen sayan da data tun ba yanzu ba, sannan kuma ba ni da shi ko a matsayin yanzu. Saboda haka kai idan kana cikin Pulse, idan ka duba, in dai baka siyi data ba kuma ko bai expire ba, to tabbas za ka gani. Domin idan yayi wata ɗaya yana expire idan baka yi amfani da shi ba. Da haka yanzu za mu sake komawa domin mu nuna muku yanda za ku siyi data. Idan kuka danna *406, sai ku danna hash, sai ku shiga, sai ku yi reply da Pulse, wato 7, kamar yadda nuna a baya. Bayan kun yi reply, sai ku shiga redeem data. Za ku danna, sai ku shiga kamar haka. To kun ga datar akwai daily, akwai weekly, akwai monthly. So sai ku yi reply da wacce kuke so ku saya wanda adadin point ɗinku ya kai. To da ga nan na shiga ta wata wata. Kun ga point 1000, idan kana da point 1000 za ka iya siyan 1 gig. Idan kana da point 1200 za ka iya siyan 1.5. Idan kana da, gashi nan dai adadin yanda kake so. Sannan idan kai 99, za ka tafi next zuwa wani step ɗin shi ma gashi nan. Haka akwai daily, akwai weekly da sauransu. Duka point da kake da shi dai za ka siya. Muddin kana da point da yawa, to tabbas za ka samu wannan data. Kun ga kenan ka yi amfani da kira, ko in ce ka yi kira kuma ka samu kuɗi ta dalilin wannan kiran da ka yi. Amma iya tsarin MTN kaɗai yake aiki, kuma MTN ma a MTN Pulse. Wannan shi ne. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Na gode.